Kuɗin da nake da labari sun karɓa ya isa jihar nan a gyara harkar ilimi, a gyara harkar lafiya. Amma ga baki ɗaya su kadai sun kwashe kaya. Wannan jan kaya da aka yi shi ne dama nake gaya wa magoya baya, tun da dai dumu muka yi musu aiki. In kun gan su koda a mota kuka hango su, ku ce gimi da shi mu. An lissafa sunaye a nan, na yi mamaki, har da wanda muka yi wa wahala aka yi yaƙi yaƙi iri-iri a Kaduna, wai shi ma ya tafi. Don kun gansu, ku ce babansu a harkar siyasa, Rabi'u Musa, ya ce sun tashi daga aiki. Kwana 2 bayan da aka yi tsayar da ranar butulci ta duniya, ranar 23 ga wata. Muna godiya ƙwarai da gaske, ba wai saboda wannan zuwan kawai ba, duk da musa duk lokacin da zaɓe ya gabato, tun da muka fara 99, duk shekara 4 ta zo, inda an kaɗa ganga ta siyasa, in ba a kaɗa a ko'ina ma ba, a wannan jihar ana kaɗa ganga, kowa zai rawar gidansu. Butulawa za su ji gangarsu, za su yi rawa, za su taka, za su koma gurin ɗan uwansu Butulawa. Domin duk abubuwan nan da suke faruwa sun taɓa faruwa a baya, waɗansu ma ba ɗaya ba, ba biyu ba. Amma abu ɗaya ne wanda yake tsaye kullum, shine duk mutanen da wannan tafiya ta yi wa hidima suka samu wata ɗaukaka, wannan ɗaukakar ta haska, Allah ya nuna mana irin tunaninsu, muka gane Butulawa ne, suka tsallaka titi. Ni dai ban sani ba ko kun sani, ba mutum ɗaya da ya yi nasara a cikin wannan. Idan kuma kuna shakka ko ba ku san ko ina ba, ku je Nasarawar. Duk waɗanda suke ɗaga hammata bayan sun amfana da tafiya wannan ta Kwankwasiya, suka shiga izgilanci, suna ganin sun kai, sun balage, sun kai wani matsayi wanda za su yi kuma da wannan tafiya. An lissafa sunaye a nan, na yi mamaki, har da wanda muka yi wa wahala aka yi yaƙi yaƙi iri-iri a Kaduna, wai shi ma ya tafi. Don kun gansu, ku ce babansu a harkar siyasa, Rabi'u Musa, ya ce sun tashi daga aiki. A nan nake gode wa ɗan majalisa da wakiltar Kiru, waɗanda suka tsaya tsakani da Allah, suka bi tarbiyya ta Kwankwasiya, ba su bi kuɗi ba. Kuɗi kuna jin da yi labari, Allah ya kawo mu zamani sama da ƙasa ba abin da suke zai tara kuɗi ana raba, musamman 'yan majalisa. 'Yan majalisar nan namu na nan jiha da na tarayya, irin kuɗin da nake da labari sun karɓa ya isa jihar nan a gyara harkar ilimi, a gyara harkar lafiya. Amma ga baki ɗaya su kadai sun kwashe kaya. Wannan jan kaya da aka yi shi ne dama nake gaya wa magoya baya, tun da dai dumu muka yi musu aiki. In kun gan su koda a mota kuka hango su, ku ce gimi da shi mu.
Ne ni ku ce ne ni idan musu ne musu, duk abin da aka yi na dacewa, kaga sai a raba tsarin, kowa ya ga abin da ya dace. Ina so in jawo hankalin ku, ku da muke tare da ku, tun da nan gaba a cikin ku, cikin yarda Allah, za a samu guraben da za ku cike. Allah ya annabin na roƙon ku, ku tuna cin amana ba daɗi ku in kun samu, don Allah, don Allah. Wannan layi da kuka ka ɗauko, ku tsaya a kansa. 99 da aka zo, ba wanda ya san abin da gobe za ta yi, amma dai da Allah ya kawo goben 2003, an ga abubuwan da suka faru da kusa har zuwa yanzu. Yanzu Allah ya taimake mu, mutanen Kano mutane ne masu daraja da mutunci. Kuma duk rigimar nan da ake yi fa, duk rigimar nan da yake faruwa a cikin tsakaninmu ne, 'yan kaɗan mutanen da muke siyasa, wanda yake in ka kirge a Nasarawa mutum nawa ne ɗan siyasa ko wanda yake neman mukami ko wanda ya riƙe mukami? Ba mu da yawa. Duk zancen wane ni wane ɗan gidan kakan wance, na bar daga guri kaza na koma gurin Butulawa, na yi kaza, ba kunya ba tsoro, 'yan siyasa ne ɗan kaɗan waɗanda suka amfana da wannan tsari. Ina so in gaya muku cewa wannan gwamnati sauran ta fa shekara ɗaya. Shekara ɗayan nan da ta rage, waɗanda wasu suke ganin ba za su iya haƙura ba, wannan shekara ɗayan inda mutum zai tafi cirani ma, ko da nan Kaduna ne, ya je ya ɗan yi zazzagaye wasu abubuwa kafin ka dawo, waɗannan yaran sai sun zo sun raina kansu kuma har abada. Na ji daɗin wanda suka yi bayani, wanda suke faɗan tarihi. Wannan tarihin zai zama an rubuta shi a zuciyar al'umma da littattafai, da kuma Allah ya kama lokacin social media wanda za a sa a gurare daban-daban irin su YouTube ɗin nan, wanda har illa ma sha Allahu tarihin kowa yana nan. Tun yanzu kana ganin matashi ne kai, watakila da 'ya'yanka yan ƙanana ko kuma auren kwanan nan ma kai auren, sai sun zo su ma sun zama kakanni, tarihin kai na nan, kuma sai an rataya musu wannan sarƙar ta mutunci. Inda wata ƙasar ne, irin yadda ake butulci a jihar Kano yanzu, inda muke cikin kunya, duk da ba mu ne ba muka yi ba, mu aka yi wa, amma muna cikin kunya. Duk wanda aka gaya wa, mutane suna nan a cikin kasuwanninmu sun kori yaransu domin sun ji labarin suna goyon bayan Butulawa, domin sun ɗauka duk wanda yake goyon Butulu shi ma ra'ayinsa ne ya samu dama sai ya ci. Wasu suna nan, yara da suke musu aiki a gida sun kore su saboda goyon bayan Butulawa, domin suna ganin tun da suke da wannan ra'ayi, in tafiya ta tafiya su ma sai sun butulci. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne a cikin al'umma. Amma Allah kamu zamanin kuɗi, mutane sun tsorata da harkar talauci, kuma musamman waɗanda suka samu sun tara kuɗi, sun tara kuɗi, gani suke yi ranar zaɓe za su fito da kayan da suka ja su raba, a rinka yin dubu kaza, dubu kaza, ana duguguta wuyan mutum, ana cewa ai wannan zai 5,000, a ƙara masa ya fi 5,000, to a kai shi 10, shi kenan. In ka je ka sayu, ka ce ka sallama, a baka takarda ka je ka yi zaɓe. Za ka yi wannan rashin mutuncin a Nasarawa? Wannan sun gaya muku, a Kano ma gabaki ɗaya babu wanda zai zo ya ce ya bi Butulawa ya zauna lafiya. Saboda haka nan nake gode muku da kuka zo, kuma ku koma ku ci gaba da daga wannan tuta. Duk abubuwan da suke faɗa ba su da dalili ko da. Haka Allah ya kawo wannan zamani na mutane waɗanda aka yi wahala, Wahalar ma da ba a taɓa yin ta ba a harkar zaɓe. Amma kuna gani abubuwan da suke mana, kuma na tabbata Allah yana gani, da malamanmu da shugabanninmu da sarakunanmu duk sun ce mu yi haƙuri, mu bawa Allah faɗan da suka ɗauko, Allah zai saka mana, kuma za su gani nan da ɗan lokaci kaɗan. Saboda haka ina son ku gode muku, musamman shi Alhaji Mustapha Mai Sikeli, wanda yake jagora na wannan tafiya. Da yawa wasu jagororin sai su zo su ce ai su yanzu ko an ba su aiki da ragowar kudinsu, ko za su je su zama musu alkawari. Saboda yanzu ake siyasa, yanzu ake headquarter batanci da butulci da kuma yaudara. Yanzu kowa buga masa waya ake yi, wanda ya shekara 3 ba a neme shi ba tun da aka gama harkar zaɓe, yanzu ana nan. Kuma na son gaya muku matasa, duk wanda ya ji ana rabon babur ko ana rabon menene ko ana rabon kuɗi, a sa suna ka, ka je ka karɓo kuɗin. Ba ku saba karɓar kuɗi ba ne, kuma daga baya kuna miƙa hannu kuna ambola ta baya ko kuma. Saboda haka duk wannan ba sabo bane. Yanzu abin kaya za su fito. Duk yadda kuka ji ana rabo, ku je ku karɓa. Dan can guda ne ma na ba ku dama nan da karɓa, kar ku sa jar hula. In sun ce a cire jar, to kar ku sa. Ku dai ku je ku karɓo. Dama tsarin mu ne, mu muka yi wannan aiki. Aka ɗauki wannan abubuwa na rashin mutunci aka kawo shi na cutar da jama'a gaba ɗaya. Saboda haka na gode musamman mata da duka matasa wanda suka.